الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Laraba, 8 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 6 ga watan 11 shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na takwas a cikin wannan littafi mai suna Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab aziz, littafin da ya tattara fiqhu na hadisi. In an gaya maka ga hukunci, to za a yi ƙoƙari a lalubo aya da hadisi ko magana magabata a gaya ma. In ba ku manta ba, satin da ya gabata mun karanta abin da ake ce ma sunanul fitra, wato sunnoni wanda musulunci ya koyar da musulmi su sunantu da su, su riƙa aikata su, wanda suke kunshe da tsafta da tsarki da daɗi a rayuwa. Musulunci shi ya zo mana da tsafta. In kuka duba, asuwaki shine na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe wanda muka tsaya a kai, sai da aka lissafa wuri biyar ana yin asuwaki: wurin sallah, wurin alwala, yayin shiga gida, yayin tashi daga bacci cikin dare, da kuma wani lokacin yayin karatun Ƙur'ani. Kaga wannan duk lokatai na yin asuwaki ne. Shi zai nuna maka tsafta a musulunci. Shi kada ya isa ya zama hujja cewa duk wani mai takamar tsafta da nuna iya yi, to musulunci da wajen tsafta ne yana gaba. Shi yasa mu musulmi muna ma Allah godiya da ya azurta mu da wannan ni'ima ta tsafta. Na ba da wani assignment wanda bai kamata mu ce ba, sai mu ji wanda Allah ya sa ya dubo ya dan mana bayani cikin ɗalibai, cewa da asuwaki da aka yi mana bayani da kuma burushi da yau muke amfani da shi da makilin mu goge baki, yana tsayawa matsayin asuwakin ko kuwa baya tsaya matsayinsa? Wannan ce tambayar da muka ce yan uwa wa zai mana bincike. To tunda duk kowa na da dama, sai mu sami ko mutum ɗaya ko biyu mu ji me aka binciko mana. Na'am, wanda ya binciko daga hannu zai ya mana bayani. Na'am, ɗaliban ilimi ake fa, mun ce makaranta ce yasa muka lizimta riƙa sayan littafi, ba wurin wa'azi. Wa'azi shine za a ji a tashi kawai, kowa ya tafi ya naɗa hannu, kafin sati ya dawo kama manta me aka yi. Makaranta ce nan ta ilimi. Na'am, mu nake sauraro. Na'am, to na'am, Malam Muhammad. Eh.
Cikin mala'ika. To sai nake fahimta da nan cewa in kai burushi ai za ka kore wannan warin baki. Saboda haka kenan in kai burushi ya tsaya matsayin asuwaki.
Na'am.
Wani abin da ka fahimta ko ka gano wata magana ta malamai, kai dai kai wannan haka ka fahimta. Tabarakallahu fi. To akwai wani da zai kara shi? Kun ji dai abin da ya faɗi. Shi karatun da muka karanta a nan ya hararo, ya gano cewa in kai burushi zai tsaya matsayin aswaki. To akwai wani da ya kara yau karatun ko duk dai sati guda ba je labirare ba a kuma ɗan hau kan intanet a ga malamai mai suka ce ba? Na'am, ko tsoron magana ake? Nan makaranta ce, ba ma kai kuskure ba laifi ba ne. An gane shi kenan. To Allah ya saka ma Malam Muhammad alkhairi. A ni ɗan abin da na leƙo, tunda shi burushi da makilin wani abu ne na wannan zamanin, zamanin sahabbai babu shi, zamanin su Imamu Malik babu shi. Saboda haka cikin malamai na zamani, marigayi Ibn Usaimin, Allah ya masa rahama, shine ya yi bayani dogo akan an mai tambaya wani shiri da ake Nurun Aladar a gidan rediyo na a Saudiya can da ake a lokacin yana da rai, kullum yana amsa tambayoyi. To mashi tambaya, yaya idan kai burushi da makilin ya tsaya matsayin shi aswaki? Ya ce i, za a ce ya tsaya, domin yake ya kawo ka'ida ta fiƙihun, tun da shi faƙihi ne. Ya ce al'ibratu, wato laisa al'ibratu bil ala, innama al'ibratu bil fi'li wan natija. Ya ce i, abin lura ai ba shine da mai kai wannan aswakin ba, abin lura shine ka aikata kuma ya ba da fa'ida, ya ba da natija. Lokacin Annabi da arak, ice na arak, da shi ake aswaki, wanda ina jin mu a nan Najeriya ma babu shi. Nan za ka yi dai ka samo maina, ita kanta maina can kakannin kakanninmu babu ita, darbejiya kenan, kawo ta aka daga baya. To kaga duk icen da ka karyo kai asuwaki ya kawar maka da abin da ake ba a so, wari da wannan hamamin, ya tsabtace maka baki, asuwakin ka yayi. Ba a keɓance bishiya ɗaya ita ce in kai asuwaki da ita sannan asuwakin ka yayi ba. Abin da ake so dai, duk abin da za ka ka aikata, sannan ka gama ya ba da natija, bakinka ya tsabtata, ya tsarkaka, ya yi tsaf, to shine abin da ake nufi a shari'ance. An fahimta da kyau? Yake cewa sannan ita shi aswaki ibada ce, wato ainihin maƙulatul ma'ana, ba wai nasi ne da cewa dole sai shi aswakin ba. Saboda haka idan kai aka tambaye, to ladan da mai aswaki ke samu ba, ya ce za ka samu in kai niyya yayin da ka ɗauko makilin ka sa kan burushinka, ka goge bakinka fayau da niyyar aswaki irin wanda Annabi yake bakin shi ya sayau, ya tashi ya kiyamun laili, ya karatun Ƙur'ani, ko ya sallah, ko kuma yayin alwala, kai ma in kai duka wannan za ka sami wannan lada. Abin da ya ce kenan. Sai dai ya ce kuma yin ababin da ya koyi ne da Annabi, to aswaki za a ce daban yake da kowane irin abu in ba shi ba. Domin yanzu muka ɗauka biyar ɗinnan da aka lissafo a rana, duk za ka iya yin su. Za ka yi sallah, ka ce kana so ka koyi da Annabi da aswakinka, kafin ta da sallah ka goge bakinka, ka yi koyi da manzo. Yayin da ka zo alwala ma, kafin ka fara alwala ka goge bakinka da aswaki. Ka zo za ka karanta Ƙur'ani da aswaki, ka fara goge sannan ka fara. Ka zo shiga gida iyalinka, ka shiga ka yi aswaki su same ka. Kaga waɗannan biyar duk za ka iya su, amma burushi ina jin in kai so biyar a rana, watakila za ka haɗu da likitan haƙora, za ka je kai bayani. Domin dasashinka dai ina jin in kai sati, kai wata kana yin makilin so biyar da burushi, to za ka yi bayani. Ashe kaga kowane da amfaninsa. In an koma amfanin da fa'idar duk ɗaya ne. In an dawo babin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam yayi da aswaki, in ma son samu irin wannan na arak ɗin, to wannan shi aka fi so, shi ma in kai kayi suna kuma kayi daidai. Wallahu alam. Ka koma za ka ga bayanai, shi ma Ibn Taymiyya ya bayani A zamaninsa ya ce ba sai ka yi aswaki da arak kaɗai ba, ko da wace irin bishiya kai, in dai zai baka tsaftar baki da gyara shi, aswakin ka yayi. Da sauran bayanai na malamai da suka yi, amma akwai wanda su suke ganin a'a, makilin ba zai tsaya matsayin wato aswaki ba. Amma an ka dubi dalilansu, shi musulunci sauƙinsa da rahamarsa da take ƙunshe cikinsa, to za ka ga magana su ba za wato tana da raunin gaske, musamman a wannan zamanin. Akwai wurin da ba ma iccen, ba asuwakin. Don ka ce ka kallafa ma mutane dole sai asuwaki, kenan za su yi ta zama da warin baki kenan. Kuna fahimta da kyau? Shi yasa dai abin da za mu ɗauka magana Ibn Uthaymin, idan ka ɗauki burushin ka da ka tashi daga bacci da daddare, ka je ka wanke bakinka, kai makilin, kai komai, ka zo ka tada sallar ka, kiyamun laili ta yi. An gane da kyau? Da dukkan sauran lokacai, wallahu alam. Amma dai bai kamata a riƙa rasa asuwaki a jihunka ba, saboda nashi fa'ida. Kun gane da kyau? To za mu ɗora inda muka tsaya. Abu na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe dangane da wato shine dai na ƙarshe ɗin a wannan babi da muka yi na sunanul fitira, ababa da musulunci ya ce a yi wanda suke nuna kai musulmi ne. Daga ciki akwai karahatu natfi shaibi, an ƙi tsige wato furfura. Yayin da ka kai munzalin farin gashi ya fito maka, sai ka kyamace shi. Ya fito maka a gemu ne, a ina ne ya fito, a kai ne, ka riƙa tsige shi, ta wannan makaruhi ne. Dalili shine an Amr ibn Shu'aibin an abihi an jaddihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la tantifu shayba, ma min muslimin yashibu shaybatan fil islami illa kana lahu nuran yawmal qiyamah. A can ƙasa an nuna hadisin ya zo cikin Sahih Jami'u Saghir kenan. Hadisin Abu Dawud ne da Imamun Nasa'i. Umar ɗan Shu'aibu daga babansa, shi kuma daga kakansa, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: La tantifu shaiba, kar ku tsige furfura. Ma min musulmin ya shibu shaibatan fil islam, babu wani musulmi da zai yi furfura a musulunci, wato yana musulmi ya kai manzalin furfura ta fito masa, illa kana lahu nuran yawmal qiyama, face sai ta zama haske gare shi gobe kiyama. Wato furfurar wata falala ce, wani matsayi. Allah ya raya ka har lokacin da kai farin gashi ya fito maka, ka wuce lokaci na ƙuruciya kenan, lokacin baƙin gashi, lokacin duk wannan ka wuce, ka kai wani munzali na shekaru, yau ga farin gashi ya fito ma, to ba wanda zai bashi, ko kuma ba wani musulmi da zai kai wani munzalin furfura ta fito mai face ta zama masa haske gobe kiyama. Ashe kaga furfura ba a bakyama bace yadda wasu suke yi, ba sa son ta, ba sa ƙaunarta, su dinga tsige ta. To ita ko furfura matsalar ta, idan biyu suka fito ka tsige, to kila zuwa gobe biyar za su ƙaru. In biyar ka tsige, zuwa jibi 10. To yasa tsigewan in kuma kana kyamata, to sannan take ƙaruwa, tunda lokaci ne ya riga ya yi, bai kamata a ce za ka kyamace ta ba. Darasi na gaba ya ce taghayyiru shaibi bil hinna wal katam wa nahwihima wa tahrimu sawad, wato canza furfura da lalle ko kuma katam, shi ma wani nau'i ne mai kama da lallan, wa nahwihima da makamantansu, wa tahrimu sawad da kuma haramta sama furfura baƙin abin da zai canza ta kai ya koma baƙi ƙirin kamar gashin kenan. An fahimci topic ɗin. Bayani za a yi mana akan yadda za ka canza furfurarka ta koma wata kala, amma da lalle da wani abu da ake ce mai katam ko makamantansu, wasu abu da suke kama da shi lalle da katam ɗin, da kuma haramta yin amfani da baƙin abu wanda in ka shafa bayan ka fara furfura kuma yanzu ka koma gashi wulik baƙi ƙirin da an ganka a ɗauka kamar wani ɗan saurayi ne.
Wannan an haramta yin haka. An Abi Dharrin radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna ahsana ma ghayyartum bihi Shayba alhinna'u wal katam. Hadisin shi ma ya zo cikin Sahihu Jami'u Saghir, kuma ya zo cikin Sahih na Abu Dawud da Abu Dawud da Tirmizi, amma lafazin na shi Ibnu Majah ne. To, me ake nufi da wannan hadisi? Hadisin Abi Dharrin ne, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahsana ma ghayyartum bihi shaiba, mafi kyawun abin da za ku canza furfurarku da shi, alhinna'u, lalle, wal katam, da kuma katam. Katam na shiga na hau intanet na ga kalar shi, wani abu ne za ka gan shi ba shi ba kamar lalle yake ba, shi ma in haka dai inda za a ciro su garin a niƙa da lalle da shi babu bambanci, amma ganyen shi ya bambanta da irin na lalle. To shi da katam ɗin da shi hinna mafi kyau malamai suka ce in ka haɗa su aka gauraya su da wani abu can gaba da za mu ji, yana ba da launi. Ka san shi lalle yana ba da launi ne wani iri? Ja. Amma ka haɗa shi da katam sai ba da launi wato bunni, shine wanda ake ce ma brown. Sai launin ya zama ba jajawur ba, ba kuma baki wulub ba, sai zama brown. Saboda haka in ka shafa ma gemunka, shafa ma furfurarka, sai ta zama kala brown, ba baka wacce ba a so, ko ba jajawur ba da an ganka kamar ga kanan matarka ta maka ƙunshi. Kuna fahimta? To shine annabi ya ce shine mafi kyawun abin da ake so ka canza furfurarka da shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna al-yahuda wan nasara la yasbughuna fa khalifuhum. Wannan hadisin Bukhari ne da Muslim sun yi ittifaki wajen fitar da shi. Abu Dawuda, Imamun Nasa'i duk sun fitar da wannan hadisi na Abu Huraira, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal Yahuda wan nasara, yahudu da nasara, kiristoci kenan, la yasbughuna, ba sa rina gashin su, ba sa canza furfurar su, fa khalifuhum, ku wannan al'umma tawa, ku musulmi, ku saba masu. Duk wani abu da yahudu da nasara za su yi, za ga annabi yana ƙoƙari a saba masu. Sabanin mu yau, matasan mu na yau, kullum su ƙoƙari suke yi mai yahudu suka, mai nasara suka, su koyi da su. Shi ko annabi duk abin da suka zai ce a saba masu, duk abin da suka yi to zai ce a ɗau abin da yake saɓanin nasa. To kaga su sukan bar gashin su kamar wannan ɗin na marubuci nan ka gan shi, ya sunan shi na Najeriya, kin sarwa, ya sunan shi, yawa shi don kaga kan nan nashi za ka ga fari fat da gemu duk yana bari. To kaga kai musulmi ba so ka zama haka fari fat irin wannan, kai ya zama ya yi fari ɗin nan kwal da kan da nan gemu gaba ɗaya. Annabi ya ce ku saba, yahudu da nasara ne suke yin haka, ku saba masu. Wa an Jabirin radiyallahu anhu qala utiya bi Abi Quhafata yawma fathi Makkata wa ra'suhu wa lihiyatuhu kathughama bayadan, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم غيروا هذا بشيء واجتنبوا السواد. Wannan hadisin wato ainihin shi ma hadisin Muslim ne da sauran manya-manyan malamai na hadisi da suka tattara hadisan manzo a cikin littafansu. Hadisin Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce an zo da Abi Quhafa, shine mahaifin Abubakar kina, Allah ya ƙara masa yarda. Yaushe? Yau mafatihi Makka, ranar da aka buɗe Makka, shekara ta 8 da hijira kenan. Annabi ya shiga Makka, sai aka zo da mahaifin Abubakar a lokacin kan shi ya yi fari fat, shine ya ce wa ra'asuhu wa lihiyatuhu kasugama, kansa da gemun safari fat kamar wata ciyawa, wani haki da ake ce mai wato thugama, nabatun abyadu zahri wa thamar, Wani ciyawa ne ya fita za ka ga furen shi fari fat, ‘ya'yan shi ma in yi fari fat suke. To sai aka zo da kan Abubakar gaban manzo, kan Abu Kuhafa ko mahaifinsa kenan. Aka zo da shi gaban manzo, kan nashi haka fari fat da gemunsa. Sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ghayyiru hadha bi shay'in, ku je ku canza wannan farin gashin, ku canza shi da wani abu. Annabi ya ce bi shay'in. Shi yasa sai malamai suka ce alhinna da wancan da aka faɗa mana na ɗazu ba yana nuna su kaɗai ne abin da za a canza furfura da su ba. Shi yasa shi ma akan magana ɗin sai ya ce wa nahawihima, da hinna da wannan katam ɗin, cewa kai dai su ne mafiya kyau abin da za a samu wajen canza furfura da su. Kun gane da kyau? To ka gana annabi ce a je a canza furfurar da wani abu, wajtanibu sawada, amma a nisanci sa baƙin kala, baƙin launi wanda za a sa gashin ya wulik, to wannan kar a yi wannan. Kun gane wannan hadisi? Hadisin ƙarshe a babin, wa an ibn Abbasin radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yakunu qaumun yakhdibuna fi akhir zamani bis-sawad ka hawasilil hamami la yurihuna ra'ihatal janna. Shi ma hadisin Abu Dawud ne, ya zo cikin Sahihul Jami' Sahih. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, yakunu qaumun, wasu mutane za su kasance, yakhdibuna fi akhir zaman bisawa, ƙarshen zamani za su riƙa yin wato lalle, za su riƙa sa lalle kenan, ko kuma a afwan, alkhidab shine ya sunan shi ne da Hausa? Khidab shine rini kenan ko? Yakhdibuna, wato za su riƙa rina gashin su, ƙarshen zamani za a sami suna rina gashin su da baƙin launi, baƙin kala. Kun fahimta? Ƙarshen zamani za a sami mutane suna sanya gemunsu ne, kansu ne, za su riƙa sa mashi baƙin kala, ka hawasilil hamami, kamar wato ƙirjin 'ya'yan kuciya ko hasbiya ko kuma tantabara. ‘Ya'yansu ƙanana, yayin da ake ba su ƙoto, to nan ƙirjin yana baƙi, to haka kansu zai koma baƙi ƙirin, kamar yadda ake haihuwar waɗannan 'yan wato 'ya'yan tantabara ɗin suna ƙanana, yayin da ake ba su ƙoto, to haka kan nasu ba su so ya ja, kar a gane sun tsufa, kuma ba su bashi fari ba don ka a gane masu yi furfura. Sai annabi ya ce la yurihuna ra'ihatal janna, ba za su shaƙi ƙanshin aljanna ba. Kaga magana babba ce. Kaga a ce aljanna ƙanshinta ba za a ji ba, kaga ba za a shige ta ba kenan. Dan in dai ana ciki ai za a sha ƙanshi, kuma za a ci abin da ke ciki na ƙanshin. Ko kun ga shaiɗan yau sai ta sabbaba ma mutane laifin da yake laifi, sai ya nuna musu ba komai ba ne. To wannan hadisai muka tattara su, za ka ga malamai sun yi saɓani, sun yi ittifaƙi wajen cewa sunna shine rina furfura da lalle da wancan katam ɗin da wani abu da zai canza ta, amma ba da baƙi ba. Duk sun yi ittifaƙi wannan sunna ce. To da baƙin ne wasu kai ta kai kawo, saboda nan hadisin shi Jabir da aka ce a je a canza furfurar shi mahaifin Abubakar, sai aka ce gayyiru ha ko gayyiru hadha bi shay'in. Amma a cikin hadisin manta an yi istisna'i, an ce wajtanibu sawada, ku nisanci baƙin abu. Annabi ya ce kar ku je ku sa mai baƙin abu. Yanzu sai ka ga mutum ya tsufa ya girma, shi bai so a ce ya tsufa, sai ya je dama wurin masu aski, suna da wannan baƙin kala ɗin, an gama mashi aski an gyara, kuma sai a sa kan yi wulik, inda ɗan gemu wannan da ake kwakwafewa shi ma sai ga an gyara shi baƙi ƙirin. Nan ko tsoho ne malam maka ya sa ya haura 60, so yake a ce shi yaro ne ɗan shekara 25, 30. Ka wuce lokaci malam, menene ne?
Na ɓata lokacinka, ka bar yanayinka yadda Allah ya ka kafi daraja da kima. Ko da aure ko za ka yi, ka je matar ta ganka da furfurarka, ta zaɓe ka da furfurar, ya fi ka je ka yi sa wannan baƙin kalan, ka je ta tsauka yaro ne, sai ta je ran da abin ta ka san tsiyar abin da an yi sati sai farin ya riƙa tohuwa kuma. Sati ba a yin sati sai kaga ya tattoho. To kaga sai kuma asiri ya tonu. Ta ɗauka yaro ne ɗan shekara 30, a kila ɗan shekara 60 ne abin da ya sama. Saboda haka yan uwa, mu tsaya kan sunna ta manzo sallallahu, mu huta mai abin da ya dace. Kaga kenan za ka rina gashin ka, to ka rina shi da kaloli, musamman wanda annabi ya zaɓa mana, ja mai kama da baƙi, amma ba da baƙi ba wanda yake nuna kila kai yanzu kana cikin ƙuruciya. An fahimta da kyau. Wasu malaman suna tawili su ce ai baƙin ma ba komai, tunda annabi ya hana a bar shi fari, to ai baƙin ma kuma ya hana a sanya baƙi. An fahimta da kyau. Kuma duk maganar dai da ake yi, magana ce ta ka tsaya iya abin da musulunci ya halatta maka, abin da ya haramta maka ka nisanta. An gane da kyau. Sai magana cewa son ka canza furfurar, barin ta fari far can, annabi ya nuna kamar koyi ne da Yahudu Nasara. Amma wasu malaman nan ma suna cewa in ba za ka iya jurewa ba, ka fara sawan kuma ka kasa, tunda shi gashi ka san kullum da ya fitowa yake. In ka fara sa jan ma, to fa da ka ɗan sati 2, kwana 10 haka ba kai ba, to kuma farin zai fito. Ibn Usaimin yana cikin masu fahimta, shi yasa hayyar su Allah ji kansa baya sa lalle din. Amma sauran malamai duka suna sa, amma shi gashin shi haka, saboda shi yana ganin jurewar bai da lokaci, saboda karatu da karantarwa da wazantarwa da rubuce-rubuce, bai da ma lokacin da yake ga zai zauna ya sa ma gashin nashi irin wannan abin. Shi yasa shi bai sa ba a rayuwar shi, wallahu alam. Wannan shine sunanul fitra da muka karanto. Za mu shiga kuma adabul khala, inda tambaya sai a aje tambayar, in mun zo lokacin tambaya sai a yi. Sabon darasi da za mu shiga a littafin shine adabul khala, ladubban shiga ban ɗaki, ko ladubba na zagayawa, ko ladubba na kama ruwa, duk sunan diddai kinaya can an ce alkhala. Kun gane da kyau. Na ɗaya, yustahabbu liman arada dukhul alkhala an yaqula bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi, wa dhalika li hadith Ali radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala satru ma bayna a'yunil jinni wa awrati bani adama idha dakhala ahaduhum al-khala an yaqula bismillah. Wannan hadisi za a ga hadisin ya zo cikin Tirmizi, kuma lafazin ma nashi ne. Hadisi ne ya zo cikin sahiha na Jami'u Sahih. To abinda farko ya fara mana shi, number one, cewa an so ga wanda zai shiga bayan ɗaki ko zai zaga ya kama sunan Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, lalle ni ina neman tsari da kai daga namijin shaidan da macen shaidan, yadda wasu malaman suka fassara da Hausa kenan. Wa zalika li hadithi Ali radiyallahu an. Wannan dalilin mu saboda hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, satru ma baina au a'yunil jinni, abinda ke sutirce tsakanin idanun aljannu, wa aurati bani adam, da al'aurorin 'ya'yan adam, idza dakhala ahaduhumul khala, idan ɗayansu ya shiga ban ɗaki, an ya ƙula bismillah, ya ce bismillah, sai kuma ya karanta can addu'ar. To wannan addu'ar da zai ita ce za ta zama shamaki da kariya tsakanin idan aljanu da al'aura, kada za ka je ka buɗe ka yi ba haya ko kuma ka yi bawali. An fahimci hadisin kenan. Yayin da ka shi kenan, kamar hadisin da ke nuna in za ka ka shiga gidanka da daddare za ka kulle, ka ce bismillahi, ko bismillahi walajana, bismillahi kharajana.
Kalmar dai bismillah in ka faɗe ta, to shi kenan Allah zai tsare shaiɗanu, ba za su iya shiga wannan gidan ba. Shaiɗan ya zo zai shiga sai ya ce yau ba shi da wurin kwana, amma yana ciki fita zai daga gidan. Yau bai da wurin kwana a wannan gidan, saboda ka riga ka rufe gidanka da sunan Allah. To haka ma nan kai bismillah ka shiga ban ɗaki ka buɗe al'aura ka tuna dole ka buɗe, to aljanu ba za su gani ba. Kun gane da kyau. Shi yasa malamai ke cewa kaga aljanu za ka yi addu'a ka sami kariya daga sharrin su, amma banda shaiɗanin mutum. Shaiɗanin mutum kai bismillah ka kulle, amma ya zo ya ɓalle saboda shaiɗanci, zuciya ta kangare ta ƙeƙeshe. To amma ka haɗa dai kai askar ɗinka wanda annabi ya ce dukkan sun da shaiɗanun aljanu da shaiɗanun mutane duka, sai ka ga Allah ya tsere ka daga sharrin su. An fahimta da kyau. To wannan dalilin hadisin shine Allahumma inni a'udhu bika, bayan ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan abin da zaka faɗi kenan. Sannan ba a san ƙare-ƙare kullum, ka tsaya iya abin da nasi ya zo da shi. Bismillah ko Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan shine nasi ya zo da shi, shi zaka karanta ka shiga, kuma zaka yi ne kafin ka shiga, ba sai ka shiga tsamo tsamo kana cikin wurin ma wani ban ɗaki nashi ba wanki ba gyara, cikin najasa da fitsari, ka sadda zaka shiga zaka yi. An fahimta da kyau. Har wa yau ya ce wal hadisi Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bugu da ƙari hadisin Anas dan Malik shi ma hujja ne, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala al-khala, idan zai shiga ban ɗaki, ƙala yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, lallai ni ina neman tsari da kai daga namijin shaiɗan da kuma macen shaiɗan, ko namijin aljani da macen aljana, duk dai sunansu ne, ka haɗa ka nemi tsari. Wannan hadisin Bukhari ne da Muslim. Na biyu, wa yustahabbu idza kharaja an yaqula ghufranaka, li hadith Aisha radiyallahu anha qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja min al-khala qala ghufranaka. An so yayin da wanda ya shiga ban ɗaki ya gama biyan buƙatar shi, yayin da zai fita, to ga abin da ake so ce ghufranaka. Ka ji nan ma iya abin da ya zo shi ya inganta, to hakan za ka faɗi, kakka raina wannan. Ka samu abin da ke damu mai yanzu, raina abin da ya inganta na sunna. Kai wannan iya nan wannan ai tayi kaɗan. To wajen neman ƙarin nan sai ka ƙaro ma kanka masifa. A to abin da annabi bai ba, ina Allah zai karɓa? Ya sa sharaɗi ba zai karɓi abinka na ibada ba sai ka yi irin na manzo. To haka annabi ya ce kawai gufranaka, gafararka nake nema ya Allah. Wannan ƙaramar addu'a ce. Ka fito daga ban ɗaki kana neman gafara Allah, Allah ya gafarta maka, ba shi kenan ba. Inda sannan ajalinka zai zo, Allah ya gafarta, sai me? Sai aljanna. To mu daina raina abin da ya zo na nassi. Wasu da sun ji iya nan sai su ga kamar yayi wal yumna fil khuruji. An so ya gabatar da kafarsa ta hagu yayin da zai shiga, sannan ya gabatar da kafarsa ta dama yayin da zai fito. Yayin shiga kafa hagu za ka fara miƙawa ɗan uwa, yayin fita kuma kafar dama. Ku dubi dan Allah, musulunci ba abin da ya bari, komai sai an koya maka. Amma shaidan sai ya sa ka tattara ka watsar, ka je kai ta yi kawai da sauri da gaggawa, ba yadda aka ce ba, ba yadda za ka sami lada ba. Shiga da kafar hagu, fita da kafar dama. Dalili shine shi ma wa zalika li kauni tayamuni fi ma huwa sharifun wa tayasuri fi ma huwa ghairu sharifin. Saboda me? Tsarin sunna shi annabi kullum yakan gabatar da dama ne cikin wuri mai daraja, mai kima, mai alfarma, sannan yakan kuma gabatar da hagu a wurin da bai da daraja da kima. Ko wa qad warada ma yadullu alaihi fil jumla, ai dalilai sun zo a dunkule wanda suke nuna haka. Ka koma cikin Sailul Jarrar za ka ga ƙarin bayani, mujalladi na 1 shafi na 64, dalilai na cewa wanda hadda hadisin abin nan Aisha da take cewa ya ujibu hutayamun ko fi shu'unihi ko wa fi tarajjulihi wa fi me Wa fi tana'ulihi, in annabi zai sa takalma kafar dama yake fara zirawa, in zai cire kuma ya fara cire kafa hagu, in zai saka riga ya fara saka kafar dama ta wuce a hannun dama, haka wando, haka nan in zai taje kai sai ya fara taje gefen dama sannan ya taje hagu. In ya je wurin wanzamin sai ya aski gefen dama sannan ya aski hagu. To kai ma haka ya kamata gaya ma wanzamin ka, malam fara da dama don haka annabi yake, sannan ka dawo hagu. Shi ma wanzamin ya san haka. Yasa kaga kamata ya ka tai wurin musulmi aski, ba wurin arne ba wanda ba ruwan shi da wani dama da hagunka. An fahimta da kyau. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu kane su yan uwa. Musulunci ba wasa ba ne. Duk abin da yake muhimmi annabi dama yake gabatarwa, zai miƙa ma abu da dama. Amma ababuwa na ƙazanta sai a ce to ka sa hagu. Za ka kama ruwa bawali kai, a'a ba haya kai, wani wuri ne na ƙazanta, to sai ka saka hagu. Amma wuri mai daraja mai kima sai a sa dama. Wannan haka tsari yake, yana cikin adabul khala. Na huɗu, wa idza kana fil fada, wato ko ustuhibba lahu al ib'adu hatta la yura. Hakanan an so idan zai biya bukatarsa can a jeji, filin Allah can, kamar ka tafi gonarka, ka tafi can wani wuri, ka yi tafiya akan hanya da sauransu, shine fada, ba gida ba kenan. To an so mutum ya nisanta can nesa hatta la yura, inda ba za a gan shi ba. Bayan da zai da ake baka ga kawai mutum ya zo kan titi ya buɗe al'aurar shi gaban yara, wani bin har da mata ma na wuce, sai dai su su kau da kai in masu mutunci ne. Wannan ba daidai ba ne, ba ya saba masu sunanul fidira da adabul fidira da muke karantawa. In a jeji ne can, to kai tafi can nesa inda ba za a ganka ba. Saboda mai an Jabirin radiyallahu anhu qala kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ya'ti al-baraza hatta yataghayyaba fala yura. Jabir dan Abdullahi ya ce mun yi tafiya, mun fita wata tafiya tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance la ya'ti baraza, baya je ma biyan buƙata yanda ya tafi zai bawali ko zai zaga. In ana tafiya a jeji a filin Allah, to baya tafiya yi hatta ya taghayyaba, har sai ya ɓuya, fala yura, inda ba a ganin sa. Ya tafi can ya gangara kan titi ne, kuma yanzu yadda yake tafiya kan titina, ka sauka a mota zai ka tafi can da ba a ganin ka. Haka zo ka fuskanci inda mutane na wucewa, ga abin babu kyan gani yadda yanzu ake, za ka yi ta ganin abubuwa babu daɗi wanda ake yanzu. Ga mutum ya je ga bakin kogi tsirara gaban mutane, ya tuɓe yana wanka, ya je ya tsuguna zai bawali gaban mutane. Duk wannan abubuwan kuma mu gashi abin da suna ta zo an hana su. Abin da annabi haka ake so da aka gaya mana nan hadisin Jabir da ya gaya mana ga yadda annabi yake, ana so mu yi koyi da shi kenan. Kai ma in buƙata ta kama ka halin tafiya, to ka tafi can inda za ka je ka sakaya ka yi buƙata ka ba tare da wani ya ga al'aurar ka ba. Saboda musulunci bai yarda da buɗe al'aura ba. Yau ka san wani zamani ne da ake nuna abubuwa, al'aura an mai da ita kamar ba komai ba, nuna ta ake yi. Wai matashi zai ɗau hoton kansa tsirara sai ya tura ma budurwar shi ta gani tsirara ta YouTube ko ta wane ne, ita ma ta tuɓe tsirara ta ɗau hotonta ta turo mashi ya gani. Ko iyazu billahi. Wannan dabbancin ya wuce yan uwa. Menene ne wani me wani abin sha'awa ka je ka nuna al'aurarka? Me abin sha'awa? Allah ya suturce ka, ya maka sutura, aka nuna kuma ita ce kawa a gare ka suturar nan, sannan ka tuɓe kuma nuna mata tsarecin ka shine zai sa ta sauka, kai kuma ganin nata tsarecin shine zai sa ka sauta. Irin wannan auren ne aka yi sati sati biyu ta ɗaya kuma ya gama ɓalɓancewa, saboda tun kafin a zo an gama fitsarewa, an gama lalacewa, kuma an saki sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kamata mu gane tun daga hadisan da muke karanta ana. Na biyar cikin adabul khala, wa yustahabbu alla yarfa'a thawbahu hatta yadnuwa min al-ardi. An so kada ya ɗaga tufafinsa yayin da zai tsuguna wurin biyan buƙata har sai yayi kusa da ƙasa tukunna. Asan shi ma haka zaka gani ƙato malam san ɓalelan ƙato ka ga yana tsaye ya ɗage rigar shi, ya cire wando, duk ga tsiraici nan waje.
Wa ya saba mu wannan magana da za mu yanzu a nan wurin? Gashi, an ibn Umara radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza arada al-hajata la yarfa'u thawbahu hatta yadnuwa min al-ardi. Yake cewa Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai biya bukatarsa baya daga tufafinsa har sai yayi kusa da ƙasa, yayi kusa da ƙasa sannan ya ɗage. To yanzu mutane a matasan yanzu suke so su a gama al'aurar tasu. Ga mutum ya yi shiga ga ta nan wandan da ya sa, amma duk sashen al'aurar shi ana gani. Ya sa ƙananan kaya, wando matsatse ya matse shi, ana ganin sashin marainansa, ana ganin sashin azzakarinsa, duka duwawu ga su nan, kuma wandan ma a sassaɓo shi a dawo da shi rabin ɗoyewai. Wai duk wannan wai wayewa ce, yan uwa. Ina wannan, ina musulunci na abin da muke karanta zana? Mutum ka tsare shi, wani yaro na tambayar nan, dan Allah baban ka yi wannan wurin kakan ka gado ƙasa ya da kai, dan ba zai iya ban amsa ya ce baban shi yayi ba. Dan wannan ɗabi'un in ka tattara su, ina jin ba su fi shekara 30 ba, ba a san su ba kwata-kwata a ƙasar nan. To kaga kuwa ka ce baban shi ne, ai baban shi ya wuce shekara 30, balle kakan shi. Yanzu kai ta ganin yara malam, kuma iyaye na gani, su iyayen ba sa faɗa, abokai ba sa faɗa, yaro ya lalace malam. Kaya yanzu hatta matasan namu su ma wani ɗinki ake matsatse, wanzo wani zirin da shi ya matse, da ƙyar ake kukuta shi a sa wanda. To ina za ka ji daɗi don Allah? Baka sa tufafi mai iska da za ka sha iska ba, ina za ka ji daɗi? Ka sa nan ta matse, in aka auna, wai an auna, amma da ƙyar ba ake saka rigar. Nan yana tafiya matashi mai duwawu ne, kaga duwawu kamar mace. Ina alheri a nan? Yadda mata suka fi tsare suke yawo ba hijabi, to haka su ma mazan suka fi tsare suke yawo tsirara yanzu. Wai duk wayewa ce. Daga ina wayewa take? Uhu, akwai wayewa da ta wuce ka san sunnan manzo ka bita? Kai da kake wannan rayuwar temporary, ko yau ko gobe yanzu za ka ganganta ka tafi lahira, ka je ka girbi abin da ka shuka. Ya kamata yan uwa mu ji tsoron Allah. Gashi Annabi wurin tsugunnawa sai ya yi kusa da ƙasa. Ya kamata mu lura da wannan. Sannan mai tsuguna nan kuma ya lura, akwai wasu kuma suna kuskure dan ƙoƙarin ɓoye al'aurarsu, kuma sai su je su riga sai su fitsare ta, ko su saki wando zai tattatsa mashi fitsari. Shi kuma kuskure ne. Ca aka yi ya kusa sannan yake ɗaga tufafinsa. To kai ma haka ya kamata, sai ka yi kusa, ba ci haka dukka sakai ba, yadda za ka je kuma abin da za ka yi na fitsari ya taɓa shi. Mun sha jin hadisin wanda za a yi masa azaba, nan ma gaba za mu ji shi. Ba komai ya sa ba, saboda ba su kiyaye kansu daga fitsari. Akwai wanda za ga ya zo ya tsuguna ya saki riga kuma fitsari ya taɓa, ko ya tattatsa mata, ko kuma ya je ya taɓa. To shi ma sai a kula da shi. A duk hadisan da ga takharijin su san ƙasa ya kula karantawa. Sai wato ladabi na shida: wala yajuzu istiqbalul qiblati wastidbaruha fi sahara'i wala fil bunyan. Mala ya ce baya halatta a baiwa alƙibla, a fuskanci alƙibla, ko kuma a bata baya a fili, sahara kenan, ko kuma a cikin gine-gine, a cikin toilet ɗinka kake a gida, ko kuma a'a a can waje ne gonarka, ko a kan hanya kake tafiya. To in dai za ka biya buƙatar ka, bawali ne, ba haya ne, kar ka ba alƙibla baya kuma kar ka fuskance ta. Kun ji maganar? Ya ce an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu an النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها، ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب: فقدمنا الشام فوجدنا مراحيض قد بنيت نحو الكعبة، فننحرف عنها ونستغفر الله تعالى. Na'am, Malam ya ce hadisin da ya kafa mana hujja da shi hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ataitumul gha'ida. Annabi ya ce idan kuka je wurin yin ba haya, wurin biyan buƙata ku kenan, fala tastaqbilul qibla, kar ku ba Kar ku fuskanci alƙibla, wala tastadbiruha, kuma kada ku bata baya, walakin sharriqu aw gharibu, sai dai ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Ya kudu, sunan kudu shar? Annabi ce sharriqu aw gharibu, sai dai ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Haka annabi ya ce a hadisi, ko ba haka zai faɗi ba? Me yasa zai faɗi haka? Saboda a Madina yake. Ita ko Madina Ka'aban ta ina take? Malam Misbahu, alƙiblar Madina ina take? A kudu take.
Tana kudu.
Saboda haka shine ce to sai dai ku kalli gabas za ku biya buƙata ko ku kalli yamma, ku mutanen Madina kenan. To kai kuma mutumin Kano ya ce me? Jannibu au shammiluki. Ku kalli kudu ko ku kalli arewa, ku mutanen Kano, in za ku biya buƙata. Tunda can Madina annabi ke magana, to mu yanzu muna magana Kano. Kano kuma alƙibla ta tana gabas maso arewa. Saboda haka in za ku biya buƙata dai ka kalli kudu ko ka kalli nan. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari kenan. Ƙara Abu Ayyub, Abu Ayyub yake cewa mai ruwaya, faqadimna Shama, sai muka je Sham, Siriya kenan a yanzu. Wajadana marahida qad buniyat nahwal Ka'aba, sai muka tara duk toilet ɗinsu an gina su sun kalli wajen Ka'aba daga can ɗin. Ya ce fanan harifa anha, mun je biyan buƙata sai dai mu bauɗe mu kanta, mu tunda muna da ilimi, mun san shari'a, ba yadda za mu yi da suka gina ta mu tsuguna akan yadda take, dan mun yi haka mun yi laifi, ga abin da annabi ya ce mana. Kun gane? Wa nastaghfirullah ta'ala, kuma abin da muka yi ba daidai sai mu nemi Allah gafara. Tunda su can ba su da wannan ilimin, sun gina toilet ɗinsu ba daidai ba. A nan ne za mu ga cewa malamai sun yi saɓani wajen fahimta wannan hadisi da masu kama da shi. Saɓani kala biyu. Su jumhur suna ganin wato ainihin a da aka ce shi nan matashi yadda ya mana bai halatta a fuskanci alƙibla ba ko a juya mata baya a fili ko a cikin gida. An fahimci maganar? To dai malamai sun yi tifaki cewa a filin Allah bai halatta ka kalli alƙibla ko ka bata baya ba. Kun gane wannan? Inda suka yi saɓani shine idan a cikin gida ne ko a wani wuri mai kariya haka. Wasu ka ce wato ya halatta a iya kallo idan a cikin gida ne toilet ɗinka kenan. Wasu ka ce a'a, ba za a kalla ba. Kuna ganewa da kyau, saboda nassin hadisin nan bai yi wani istisna'i ba, ya yi bayani ne kai tsaye, kar ku ba ta baya, kar kuma ku kalle ta, sannan ku kalli fuskar kamar mu na mu ce ka kalli kudu ko ka kalli arewa. Annabi bai ce ko a cikin gida ko a waje ba. Kuna ganewa da kyau. Amma akwai hadisi can na jin ko gaba za mu karanta shi ko kuma dai a wasu wuraren, cewa akwai hadisi na cewa wato an ga inda aka a cikin gidaje ana kallon wajen alƙibla. To amma wannan kallon wani lokaci ne, kafin hanin ne ya zo ko bayan ya zo, ko kuma a labarin su suna da waccan fahimta. Wannan dai shi ya kawo saɓanin 'yan uwa ɗaliban ilimi, sai su koma su je su ƙara karantawa, tunda shi mai littafin nan baya son faɗaɗawa. Wannan za ka ga jami'ar Islamiyya ta Madina toilet ɗinta ya fi 500, amma ba ko ɗaya da za ka ga an gina shi yadda za ka kalli nan ka biya buƙata. Duk plan ɗinta da aka yi dama an yi shi ne da ba yadda za a yi a kalli alƙibla ko a bata ba wajen biyan buƙata. Duk toilet ɗin da ka shiga a cikin jami'ar musulunci ta Madina. Shi yasa malamai suka ce to kai ma za ka yi gida yanzu, tun farko plan ɗin ka sa mai maka zane ya zana maka duk toilet inda za a yi a gidan, kar a yi shi yadda za a riƙa kallon gabas ko a riƙa bata ba wajen biyan buƙata. Ya zama toilet ɗinka an yi shi yadda za a kalli kudu ko kuma a kalli arewa, tunda ka ji wannan wa'azin, ka ji wannan karatun. Ko kuma an zana ba a fara ginin ba, To a je a yi ta'adili, a gyara zanen. To an riga an yi fa, sai kai kallon gabas ake za a biya buƙata toilet gidanka. To za a kenan? Eh? To za ka iya juya bayan kila a matsane wurin. Yan gidajen da yanzu ake na sayar wannan toilet ɗin ba haka yake ba ne? Ka shiga ina za ka juya? An riga an gina shi a matse, a takure. To wannan sai a ce sai kai ta fata Allah ya hore ma da zaka gina naka. Wannan kuma sai ka ce astaghfirullah, kai ta neman Allah gafara, tunda ba laifinka ba ne tun farko, ko? An gane da kyau. To an nuna man lokaci, dama suna da yawa waɗannan abin nan ɗin, wajen guda 16 ne. To yanzu dai mun karanta guda shida, ko? An nuna man lokaci yayi, ƙoƙarin a ɗau abin da muke karantawa shine yake takura mana karatun, kuma shi ba ya wuce minti 50 ko awa 1 in yi yawa. Saboda haka ina ganin nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da ne kuskure kuma, Allah ya gafarta man, sannan ya ba mu ikon aiki da ababen da muke karanta. Wannan su ne zaƙin karatun, su ne madarasa. A yi karatu, a yi aiki da shi. Amma a karanta theory a tashi kuma ana nan yadda ake, to wannan karatun bai da amfani. Allah, muna roƙonka ilimi mai amfani. Allah, ka tsare mu da ilimi mara amfani. An fahimta da kyau? Eh.